Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Wannan shiri ne mai farin jini wanda al'umma suke son sa sosai. To mun gode da kallon mu da jin mu kuma da sauraron mu. Allah ya bar zumunci, Allah saka da alkhairi. Yau ma ga mu da jaruma wacce kuka santa kuma tana da 'yar uwa a masana'antar Kannywood. Daga ji babu tambaya, da zan ba da kacan-kacan wace za ta faɗa ko kuma waye zai faɗa ya ce wannan jarumar da wa take kama a jaruman nan na Kannywood. Wannan dai ƙanwa ce ga Halima Atete, jarumin masana'antar Kannywood. To da farko jaruma, za ki gaya masu kallon ki sunanki, ba cikin faɗi sunanki sannan ki faɗi taƙaitaccen tarihin rayuwarki.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Maryam Ibrahim, wanda aka fi sani da Maryam Senegal. Ina yi muku dubun gaisuwa mai yawa.
To yanzu asalin ke a wanne gari kike, a ina kika yi firamare, a ina kika yi sakandare?
To asalin gaskiya inda aka an haife ni a Senegal, amma na yi rayuwata a Najeriya. Farkon rayuwata a Abuja na yi. Na zo na yi rayuwata a Jos. Ƙarshen rayuwata a Maiduguri yanzu.
Gaskiya ne. To wane ra'ayi ne ko kuma jan hankali ne yasa kika shiga Kannywood, ma'ana to masana'antar Kannywood, me yasa kika shige ta? Kin san duk wanda ya shiga, babba ko namiji, yaro ko babba, akwai dalilin da yasa ya shiga wannan masana'anta. To ke wane dalili ne yasa kika shiga?
To dalilin da yasa na shiga fim, akwai 'yar uwata, wato Anti Halima Atete. To 'yar uwata ce. To gaskiya yanayin rayuwarta da yanayin abubuwan da take a fim da yanayin yanda suke rayuwa a cikin Kannywood yana matuƙar burge ni, kuma yana matuƙar ban sha'awa. Kuma ina jin daɗi yanayin rayuwar abubuwan da suke a ciki, shine sai na yi sha'awan ni ma in shiga in kasance kamar antina. Wato Halima Atete.
To daga nan ku yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, fina-finan da kika za ki kai za su kai kimanin guda nawa?
Eh to ban daɗe da fara shiga ba dai sosai, amma dai na yi fina-finai za su kai guda shida zuwa bakwai.
Yanzu haka. To yayin da kika shiga masana'antar Kannywood, wanne matsala kika samu a gida? An yarda da yardarsu da amincewarsu kika shiga, ko a'a yayin da kika shiga kin samu matsala ga abokai ko a gida?
A gaskiya game da iyayena.
Jaruma, yanzu muna jin ki, an ce 'yan fim 'yan iska ne. An ce duk wani iskanci da ake a duniya 'yar fim ko ɗan fim yana yi. Ya wannan maganar take?
To dama rayuwa ai gabaki ɗaya kowa da ka gani a rayuwa ɗan iska ne.
Gaba ɗaya?
Gabaki ɗaya kowa da ka gani a rayuwa ɗan iska ne.
Duk duniya 'yan iska ne ko ya abin yake?
In ka ga wanda ka ga baya iskanci ko baya kula mace ko baya wani abun, to dama bai da shi.
Allah.
Shi a rayuwa dama da kake gani, duk abin da zaka yi shi ba a zage ka ba, kuma ba a ce maka ɗan iska ba, a ce karuwa ba, dama to dama dai baka rayuwa ba abin da zaka yi shi a duniya wanda a yabe ka, babu shi.
Kina so ki ce dai wannan zance da ake faɗa kawai shaci faɗi ne, a ce 'yar fim ce ko ɗan fim ne, wannan magana ƙarya ce kenan.
To dama dai wannan magana aje take, ƙarya ce, amma kuma ba yanda za a yi, tunda an riga da an faɗa sai a amsa, an bari ga Allah. Allah shi ya san gaskiya.
To yanzu misali, wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce tafi burge ki a masana'anta ta Kannywood?
To ni gaskiya a gaskiya na farko ina da momina, wato wanda ake faɗa Jamila na Gudu. Sannan mabiyin bayan ta, wato yayata Halima Atete. To gaskiya a rayuwa suna matuƙar burge ni.
To ɓangaren maza fa, ko a mazaje baki da wani gwani?
To a gaskiya a mazaje ubangidana Ali Nuhu. Gidana Ali Nuhu.
To daga shi fa sai wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma?
A cikin mata ko maza?
A ɓangaren maza, tunda already ke riga kin faɗi matan ba.
Eh to daga shi sai Sani Danja.
To a yanayin abinci, wanne kalar abinci kika fi so ki ci?
Gaskiya a yanayin abinci na fi son in ci shawarma.